Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na huɗu. Wataran kuma ya mata shiru, sai dai ta ƙaraci masifar ta ita kaɗai. Ganin zaman ba zai amfane ni da komai ba na miƙe ina share hawayena. Ƙaramin hijab ɗina na zaman gida na ɗauka na saka. Na ɗauki jakata da na fita aiki da ita na fito. Suna a falon har yanzu suna kallo. Ban ko kalli kowa ba a cikinsu na fita zuwa ɗakin Yaya Musaddiq. Sai da na ƙwanƙwasa tare da yin sallama ya bani izinin shiga sannan na shiga. Tashi ya yi daga kwancen da yake a tabarmar barcinsa. Don ko ya sayi katifa amshewa Mom take ta ba masu Biba su kashe ta da fitsari. Ko a ba masu Abbas. Kusan sau uku tana yin hakan, shi ya sa ma ya bar saya shi ma. Murmushi ya yi min yana mai bi na da kallo. Na ɗan tura baki gaba ina zama a gefensa da ajiye jakar kamar a yanayin gajiya. Yaya Musaddiq mutum ne mai sauƙin kai sosai. Da wahala ka iya ganin fushinsa a zahiri. Cike da kulawa ya ce, "Kandala, me ya faru kuma ake kumbura?" Sake tura bakin na yi da faɗin, "Ni ba komai, yunwa nake ji." Ɗan jim ya yi yana kallo na sai kuma ya ɗauke kansa da sauke ajiyar zuciya ya miƙe. Rigarsa ya ɗauka ya saka a saman singlet ɗin jikinsa, "Ki jira ni ina zuwa." Kaina na jinjina masa ina kaiwa kwance a tabarmar tasa. Yana fita na ɗan lumshe idona. Kusan minti 4 ina a haka sai kuma na miƙe zaune. Jakar tawa na jawo gabana tare da zuge zip na ciro mujallar nan da MD ya bani ɗazun. Yanzu kam kai tsaye na zuba wa mujallar ido. Sosai na wa mutumin kallon ƙurilla a karo na biyu. Ba dai bai yi haske irin na Larabawa da Indiyawa ba, da tabbas zan iya cewa daga cikinsu ya fito. Don daga siffar jiki har zuwa ta halitta fuska bai yi kama da 'yan Najeriya ba. Sai dai kuma abin mamaki, fatarsa za mu iya cewa irin tamu ce, duk da kuwa ba baƙi ba ne wuluk. Idan ma za a kira farare za a iya nuna shi mu a nan Afirka. Sai dai kuma farin nashi ya sha bamban. Ko da yake maybe kyamara ce ta mai da shi hakan. Sake mai da idanuwana a kan kitson kansa da ke ɗaure a tsakiyar kai kamar wani mace. Sai kawai na ja wani siririn tsaki. Banda ƙarshen duniya dai a ce namiji da kitso da ɗan kunne? Kai, Allah ya kyauta. Ina ga dai ɗan daudu ne gaskiya. Dangwarar da mujallar na yi gefe, na sake komawa na yi kwanciyata. A daidai nan Yaya Musaddiq ya shigo ɗakin da sallama. Amsa masa na yi ina tashi zaune. Ya ajiye min ledar hannunsa yana faɗin, "Oya tashi ki ci." Babu musu na tashi zaune. Ina ƙoƙarin buɗe ledar shi ma yana kaiwa zaune ya ɗauki mujallar. "To fa, ke kuma ina kika samo mash haka, Kandala?" Baki na taɓe da fara kai lomar indomi ɗina kafin na ce, "MD ɗinmu ne ya bani yau wai zan yi aiki a kansa." "Aiki kuma?" "I yaya, so suke wai na yi hira da shi a ranar bikin buɗe kamfaninsa." "Kai, lallai sun haɗa ki da aiki. Amma Allah ya ba da nasara." "Amin," na amsa masa ina sake jin karaya. Sai kuma na kalle sa ba tare da na san ya aka yi bakina ya suɓuce ba na ce, "Yaya, amma dai shi ba musulmi ba ne ba ko? Sannan ba ɗan Najeriya ba ne." Sosai ya waro idanu waje da faɗin, "Kai, waye ya gaya miki ba musulmi ba ne? To yaya, wane musulmi ne zai zauna a yi masa kitso a saman kai ya daure haka kamar wani mace? Ga ɗan kunne kuma a kunne ga tattoo a wuyansa. Sannan kalli idonsa kamar na mage fa, ni wallahi ban ji ya burge ni ba, abu kamar ɗan daudu." Dariya Yaya Musaddiq ya saki yana girgiza kansa ya ce, "Banda abinki Samra, don mutum ya yi duk wannan sai a fidda shi a musulunci? Ko a kira shi ɗan daudu? Wannan abun da kika gani yanzu shi ne samari suka ɗauka matsayin gayu da wayewa wai.
Ba ki ganin kuma shi ɗin mai lokaci ne da duniya ke ji da shi? Idan kuɗi na ɗibar mutum ai komai ma sai ya yi ba komai ba ne. Sannan shi ɗin kamar an ce ruwa biyu ne, tsakanin kakansa da kakarsa akwai wacce ba ɗan Najeriya ba. A nan ma ya kwaso waɗannan kamannin da kowa ke ganin ba ɗan Najeriya ɗin ba ne ba. Amma asalin mahaifinsa ɗan Kwanar Mashi ne ma. Kin ga kuwa shi cikakken Bakano ne. A nan ma aka haife sa shi. Baki na taɓe a kan maganar Yaya ta kusan ƙarshe. Sai kuma na ce, to Allah ya raba mu da irin waɗannan kuɗin masu mantar da bawa shi waye kuwa. Ni yanzu Yaya yaya zan yi to? Wallahi duk kaina ya gama kullewa fa. Kar ki damu, insha Allahu za mu samo mafita. Ke dai kawai ki saka a zuciyarki za ki iya. In dai shi ba aljani ba ne na san duk taurin kan Mash ba zai gagari Kandalata ba ai. Don ita ma tauriƙiƙin kanta ce ga naci a kan abin da ta sa gaba. Dariya na ƙyalƙyale da shi da faɗin kai Yaya. Ya ce Allah ai na san ki ne fiye da yunwar cikina Kandala. Nan ma dariyar nai shi ma yana taya ni. Tuni Yaya ya mantar da ni baƙin halin mutanen gidanmu. Ya kuma ba ni ƙwarin gwiwa sosai da ta bani karsashi a kan tunkarar wannan aiki da MD ya bani. Ban baro ɗakin ba sai da na fara hammar barci. Washegari ban ɗaga ko tsinke ba a gidan, don ban ma tashi a barci ba sai ƙarfe 7. Sallah nai na wanka na shirin ofis na tafiyata. Don har lokacin babu wanda ya tashi suna can suna barci. Ana jiran Jaka ta gama girkawa a fito a ci. To ai, na fi su iya tsiya. Don kamar yadda na saba in har aka ingiza min baƙin ciki a gidan sai na mai da martani. Yaya Musaddiƙ bai san tsiyar da na shuka ba ya ɗauke ni muka wuce a mashin ɗinsa. A hanya nake roƙonsa wannan weekend ɗin mu je mu ga Hafiz a Katsina don Allah idan bai da aiki da yawa. Bai Musa ba ya ce min insha Allahu za mu je ranar Asabar sai mu dawo Lahadi. Sosai na ji farin ciki har ma na manta da damuwata. Balle na sanar masa ban yi breakfast ba, na gudo yau. Yana sauke ni ya miƙa min 1,500. Amsa nai ina masa godiya da yi wa iyayenmu addu'ar samun rahama. Daga haka na shige shi kuma ya wuce. Kasancewar yau ina da gabatar da program ban fi zaman mintuna 30 ba na tashi na fita tare da Khalid. Kusan cin karo muka yi da Mansur da ke ƙoƙarin fitowa. Baya na ja da sauri. Sai hakan ya saka ni tusguɗewa na tafi zan faɗi. Kusan tare suka kawo hannu shi da Khalid domin taimaka min. Ni ko na yi saurin sake maida jikina baya ta yanda kowannensu bai samu damar taɓa nin ba. Don na gwammace na faɗin kawai. Ai kuwa faɗuwar na yi, na kuma ji zafi sosai. Duk da kuwa na fusge Mansur sai da ya fahimci hakan. Cike da damuwa ya kai duƙe gabana, tare da sake kai hannu zai riƙo nawa na ɗan harare sa. Murmushi kawai ya yi ya janye hannunsa yana kai su saman kansa ya shafa cike da basarwa. Sai kuma ya sake mai da idonsa gare ni. A hankali ya ce, "Yanzu har kina da damar yin masifa babe? Na ga dai hannun ai nawa ne." Sake hararsa na yi tare da ɗauke kai ina ɗan murguɗa baki na ce, "Sai ka bari sai ka biya ai." Ina kai ƙarshen maganar na miƙe abina. Dariya ya saki mai sauti da faɗin, "Rigimammiya kawai, ai saura ƙiris dai. Me kike ci na baka na zuba, wata 3 ba za ki ƙarasa ba sai da igiya uku na cif a kanki." Murmushi kawai na yi ina ɗan murguɗa bakina da ke cikin face mask ɗina na wuce na bar su a wajen. Khalid na taya sa dariya. Sai da na gaishe da kowa kafin na wuce na ɗan ƙara gyara fuskata gaban miro. Su ma su Mansur sun shigo. Dama mu zai je kira ashe. Haka ma baƙonmu na yau ya iso tuni. Don haka babu ɓata lokaci aka fara gabatar da program ɗin. Yau ma kamar kullum.
Mansur ne ya ɗauke ni zuwa gida bayan an tashi. Mun ɗan fara tafiya nake sanar masa aikin da MD ya saka ni. Da mamaki ya juyo yana kallo na da faɗin, "What? Dama ke ya ba ma aikin nan? Ta ya zai haɗa ki da wannan aikin mai wuya, bayan ya san wane ne wannan mutumin? A tarihinsa fa bai taɓa yarda ya yi hira da ɗan jarida ba har yanzu. Kuma kar ki ɗauka wai 'yan jaridar nan gida Najeriya kawai. A'a, har manya-manya ma irin su BBC, Aljazeera da ire-irensu. A duk sanda aka buƙaci hira da shi sai ya haɗa mutane da PA ɗinsa. To amma shi me ya sa yake yin haka? Kamar ba wayayye ba ko kuma ba shi da gaskiya ne shi ya sa yake gudun hakan? To, Allah kaɗai masanin gaibu, sai kuma shi da ya bar ma kansa sanin dalilin. Amma dai wasu na ganin girman kai ne kawai da giyar kuɗi da ke ɗibarsa. Don a yanzu fa shi ne matashi ɗan kasuwa na biyu a duniya da ke juya manyan kuɗaɗe. Ana ma hasashen nan da shekara mai zuwa zai iya zama na farko. Wasu kuma na ganin akwai dai wani babban dalili nashi. Don in har da girman kai ne ai zai so ƙara bayyana wa duniya shi ɗin wane ne ta hanyar 'yan midiya ɗin. Wasu ko na ganin ko dodon tsafinsa ne ya ce kar ya yi hakan. Kin san dai mafi yawan 'yan kasuwar nan da ke shahara a ƙanƙanin lokaci sai a hankali. Shi ya sa ake yawan ɗora musu zargi. Allah dai masanin gaibu. Amma gaskiya al'amarin dai nasa akwai ɗaure kai. Ƙila to aljanu ne da shi da ba sa son hira da 'yan jaridar. Ko kuma dai da gasken dodon tsafin ne da shi. Don ni na ga yadda kowa ke misalta dukiyar tasa akwai ban tsoro kam. Na faɗa cikin halin ko-in-kula. Dariya sosai Mansur ya sanya, tare da faɗin, "Kai babe, ba kya rabo da wauta Allah, aljanu kuma? Namiji da aljanu, a dai tsaya a dodon tsafin." To in ba aljanu ba shi kam ai abin nasa ya yi yawa. Dodon tsafin ma kuma ai aljanun ne. Yanda yake nuna kansa a matsayin wayayye irin haka, ai ya kamata a ce an wuce wannan ajin. Amma ni kam insha Allahu sai na saka shi ya magantu. Ni halin nasa ma sai ya ƙara min ƙwarin gwiwar tunkararsa. Sosai Mansur ya juyo ya kalle ni cikin nuna mamakinsa a fili. Sai kuma ya maida kansa ga titi yana faɗin, "Anya yarinyar nan kin san wane ne Mash? Babu sauƙi fa a ɗaukar wannan alwashin naki. Ni dai ina gargaɗar ki da kar ki yi wani abu mara kyau don Allah. Idan kin samu dama kamar yadda kowa ke fata, fine. Idan ba ki samu ba, ba faɗuwa ba ce. Don haka be careful, sweetie. Kar ki biye ta MD, kujerarsa kawai yake yunƙurin saitawa. Kar ka damu. Ni ba wani abu mara kyau zan yi ba Allah. Kuma duk ma tambayar da zan masa ai sai na kai ma MD ɗin ya duba, kai ma kuma zan baka ka gani kafin ma na tura wa MD ɗin. Har ma Yaya Musaddiƙ. Kawai dai ina fatan karya masa wannan alfaharin nasa ne. Kansa ya jinjina min ya ce, "To Allah ya ba mu sa'a, don zan fi kowa kasancewa a farin ciki. A ce ke ce kika karya ɗin kam. Don har kyauta sai na yi miki na musamman." Ta me? A'a, ba sai na faɗa ba. Yanzu dai ajiye ma wannan batun. Su Alhaji na fa za su zo wannan weekend ɗin. Don haka yau ina buƙatar ganawa da Abba, yaya za a yi kenan? Da sauri na juyo na kalle sa. Ya jinjina min kai alamar tabbatarwa. Kaina na ɗauke cikin jin kunya. Sai dai wani irin farin ciki ne ke ratsa ƙashina da ɓargo. Har ina jin yadda jikin nawa ke rawa. Amma dai na yi juriyar dakewa. Sai dai ban sake ce masa komai ba har muka iso. Tun da ya tsayar da motar na kasa wani motsi. Mun kai minti 2 a haka, shi kuma yana kallo na kamar ya samu TV. Kafin ya saki ɗan murmushi mai sauti.
Wai kunyar ce dai babe? Sake kau da kaina na gefe ba tare da na ba shi amsa ba. Ya saki 'yar siririyar dariya yana ɗan dukar sitiyari. Sai kuma ya juyo gare ni yana faɗin, Allah ya kai ni ran da zan cire wannan kunya dai kowa ya huta. Don ba zan yi sakaci ba a daren farko za ta kama gabanta. Anya ba ki haɗa jini da Fulani ba Samra? Hannu na kai ga handle ɗin ƙofar zan buɗe na gudu sai na ji ta gam alamar ya saka lock. Kasa sake wani yunƙuri na yi. Na kuma kasa juyowa don har lokacin ina jin kallon ƙurillar da yake min. Ka yi haƙuri ka buɗe min. Zancen ganin Abba kuma ya kamata ka fara ganin Yaya Musaddiƙ dai first nake ga. Sosai ya sauke numfashi mai nauyi sai kuma ya amsa da, Ok hakan ma ya yi, zan bari to sai gobe insha Allahu na samu Yaya a gareji. Daga haka ya buɗe min. Wuf na fice abina kuwa. Ba tare da ko sallama na yi masa ba yau na shige gida. Har lokacin kuma ina jin idanuwansa a kaina. Ina rufe ƙofar gate ɗin na jingina a jiki ina sauke numfashi. Sai kuma na kai hannuna saman ƙirjina da ke bugawa da sauri-sauri. Murmushi na saki kafin na buɗe idanuwana a hankali na ɗan leƙa gate ɗin na ga ko ya wuce. Sai lokacin na ga yana yunƙurin yin ribas. Ba zan ɓoye miki ba. Ina matuƙar ƙaunar Mansur wallahi Bilin Abdul. Soyayya nake masa mai ƙarfin gaske, da ba ma zan iya misalta ta ba. Don Mansur ya min abubuwa na halarci da dama a kan soyayya, da ba za su iya ƙirguwa ba. Na tabbata da aure kawai zan iya masa godiya a kansa. Amma ba da fatar baki ko soyayyar saman titi ba. Cikin gida na shiga kamar yadda na saba. Sai dai a can ƙasan raina ina ɗan jin tsoro-tsoro sosai. Na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ganin ban samu kowa a falo ba yau. Zurf na shige ɗakinmu, inda na tarar da Biba kawai tana kallo a wayarta. Yanda bata amsa ko sallama ta ba ni ma ban sake bi ta kanta ba. Wanka na fara yi duk da kuwa cikin ƙyanƙyamin bayin nai haka. Don yanda ban wanke ba haka Biba ita ma bata wanke ba. Sai ma datti da suka ƙara masa. Gudun kar lokacin sallah ya wuce min ya sa na saka doguwar riga kawai na saka hijab na tada sallar. Na kai raka'a ta biyu ina sujjadar ƙarshe kawai na ji saukar duka a kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata irin azaba ce ta ratsa ni, amma na daure sosai na ci gaba da sallata. Abin da kuma zai baki mamaki, ba a daina dukan nawa ba har na idar. Karo na farko kenan da na ɗaga hannu sama ina kuka da neman sakayya wajen Ubangijina. Ina ƙoƙarin shafa addu'ar daidai nan Abba ya shigo kamar wanda aka jeho. Haba Jalila mene ne haka? Ba ki da hankali ne tana sallah kina dukanta? Ya faɗa a matuƙar hasale yana riƙe bulalar. Ba su ba hatta ni sai da na shiga shock. Don ni dai na san ba yau ne karon farko da Mom take duka na ba a gidan nan. Hasali ma ta dake ni a gabansa a lokuta barkatai, amma bai taɓa cewa komai ba. Ba ma ni ba hatta da Yaya Musaddiƙ ya sha shan duka a wajen Mom. Yanzu ne dai ta zaina sai zagin sa da baƙar magana. Haka ma Hafiz. Sai dai duk ni na fi su shan wahala kasancewar a kodayaushe ni ina cikin gida a tare da su. Mom ce ta katse min tunanina, don cikin hargagi ta hayayyaɓo ma Abba a gabanmu. Idan ni ba za ta ji nauyina ba ai ya kamata ta ji nauyin su Baby, kasancewarsa na mahaifinsu. Amma ko a kwalar kwagirinta, don sai da ta kai ya koma ba ta haƙuri da lallashinta. Ni al'amarin nasu ma sai ya nemi fasan kaina don al'ajabi. Haka dai ya ja ta da ƙyar suka fice a ɗakin. Harara Baby ta watsa min da faɗin shegiya mayya. To kurwar iyayenmu kur wallahi. Kuma in dai Mom ce kaɗan ma ta yi miki wallahi, bari dai Abban ya fita.
Duk da ma ko yana nan za ta iya ci gaba da cin ubanki. Yanzu ɗin ma ta ƙyale ki ne kawai ki ji da wannan tsamin jikin. Makwaɗaitan banza da wofi.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya, sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje. Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.